Duk inda ka samu dattijo ɗan shekara 60, 70, zai baka labarin sun ji daɗi a gwamnatin Gowon. Amma how much damage, barna guda nawa aka yi wa addinin Musulunci da Musulmai? Raya 'yan Middle Belt guda nawa aka yi? Wanda sakamakon haka, bayan da Murtala, Allah ya mai rahama, ya hangi wannan bala'in, ya kifar da gwamnatin Gowon, sai waɗancan 'yan Middle Belt, su Dimka da Bisalla, suka tashi suka kashe Murtala. Ka zo mu baka kaset ɗin babban kafiri Paul Gindiri, ka ji abin da ya faɗi da bakin shi. Paul Gindiri, babban kafiri. To duk waɗannan abubuwan ku rinka auna su kamar yadda suke right from the international community. They are all over, they are all around our locality. Duk wannan tarihin yana nan kewaye da mu. Yanzu abin da suke so su maimaita muku kenan. Suna nan suna lallaɓin ku. Wa suke so su kawo muku? Suna son su sake kawo muku dai ɗan Middle Belt in the name of Theophilus Danjuma. Yes, let us break it for you. It is a bad news. Let us break it for you. Ku ji abin da suke so kenan. An ba shi sarauta a garinku, an ba shi kaza, an ba shi kaza, an ba shi kaza. Mumahidat. Kwanan nan za su kawo muku shi, ku talaka, a jam'iyyar ku ta talaka. Za ce muku jam'iyyar talaka ce. Za ce muku da kafirin kudu gwamma na arewa, dan Middle Belt, dan uwansu Gowon. Mu an kashe mana su Murtala, amma su Gowon suna yawo ana cewa su ne statesman, dattawa, mutanen kirki, ko ina ana zuwa suna jawabi. Amma mu an kashe mana namu dattawa. Fena Sardauna, fena Abubakar Tafawa Balewa, ina suke? An kashe muku su, an zo an kawo muku wasu, an ce dattawa ne, they are the statesman. Ana karanta muku history from the political point of view. From the religious point of view ku ba a karantar da ku, amma su ana karantar da su from the religious point of view. Shine yake cewa lallai 'ya'yan Musulmi da ke karantawa ko ake karantar da su tarihin Ubaidawa, wallahi ba su san komai game da daular Ubaidawa ba sai ɓangaren siyasa. Zahaba fulanun wa khallafahu fulan. A ce bayan da wane ya mulki, wane ya biyo bayan shi. Wa annaha daula tuhibbul ilma wa tanshuruhu. Ta ce musu gwamnati ce da ke son Musulunci, tana son ilimi, tana yada ilimi. Amma fa kun ji yadda aka rinka kashe malamai. Allah ya ji kan malamin mu Shehu Umar. Shehu Umar, babban malami daga Jami'ar Bayero. Wallahi wata ya samu wani malami yana karantar da mu ko ƙwace handout ɗin ya yaga, ya zazzage shi, ya watsa mu duka, da mu da malamin namu, ya watsa mu, ya ce, "'Yan iska, tarihin Yahuda za ku karantar da 'ya'yanmu?" To da yake Shehu Umar haka yake yin abubuwan shi rough, mu ma lokacin ba sai ba mu fahimci, wato da ya bi abin technically, ko kun fahimta? Me yawa da mu yara ne sai mu fahimta. To amma ana cikin lacca ana ba mu wannan labarin, ashe kanzon kurege ake mana. Shi malami ne masani, Shehu Umar, malami daga jami'a, an fi sanin shi haka a arewa, babban malami daga Jami'ar Bayero. Yana zuwa da ya tsayin ya ji, sai ya fuske handout din ya yaga, sai a shirye ce kowane shege tashi, ya watsa mu, ya ka watse. Ba a ma san me ma'ana abin ba. Ashe ya ga ana zuba mana guba ne. Su wane ne suka zauna suka rubuta waɗannan history ɗin? Ku je ku saurari karatuttuka na da ne kasan na 1 zuwa kasan na 10 a karatun hikba da ne, ka je ka saurara. Sai da na kawo su Professor MOA Abdul, su suka zo suka kawo wannan The History of Nigeria, The History of Africa, duk kaza kaza, duk suka zo suka kawo wannan. Aka karantar da mutane from the political point of view, aka nuna daular Fatimiyya, su Mahmud Akkad da su Taha Hussein duka. Wallahi lokacin waɗannan littafan aka yi ta mana reference, duk suna nan anan. Shi yasa muke faɗa muku, dan ran da ka ɗauka, kar ka ɗauka ka gan shi a library ɗin Albani littafin kirki ne. Wallahi sai ka yi karatu, ilimi ingantacce, ka iya ɗauka ka tace. Amma ba haka ba, ba irin bomb ɗin da babu a nan na sharri. Wallahi kuwa ku natsu da kyau. Shi yasa dole sai kun tsaya kun koya ya ake tacewa. Amma kawai ka ga abin a rubuce gashi nan, a'a, babu rariya da za a tace, sharri ne.